An ce ko da ba lokaci, ai haƙuri.
A faɗa dan Allah, a faɗa, a faɗa.
An ce Shehu radiyallahu anhu ya taɓa wani rashin zazzaɓi. Da ya je asibiti, likita ya duba shi, bature, sai ce to wannan ko dai maroƙi ne ko mawaƙi irin mai shelan kasuwa ɗin nan. Aka ce saboda me kace haka? Yace saboda na ga ciwon shi yana da alaƙa da yawan fito da wani abu daga cikin zuciyan shi, yana yawan magana, yana faɗin wani abu daga cikin zuciyansa. Shehu ya ce a to ya ci rabi ya faɗi rabi. Lallai yawan magana gaskiya ne, saboda ba ni da aiki sai maimaita karatun Alƙur'ani mai girma. A menene yake cewa? Waltaj alani hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Na shauqi wa hubbi fihi, aw kama qala, la yashfihi siwa hululi wartihali fihi. Halla wartahala, akai a kawo, aje ta sama a dawo ta ƙasa. A wannan nizamin da yake karatu radiyallahu anhu kullum, nizamu subu ɗin nan, shi ba a haka yake bi ba, a'a, kullum sai yayi sau biyu radiyallahu anhu wa arda. To wannan da kuma yawan maimaita, kuma Shehu radiyallahu anhu tun kafin Turawa su kulla su gano cewa karatu ana son a riƙa yi da halshi, wato a riƙa ɗaga murya in za a yi karatun Alƙur'ani, ya fi tabbatar da ma'anoninsa, ya fi sauko da nafahat ɗin, ya fi ba kowace gaba dama ta yi musharaka cikin ma'anonin Alƙur'ani. To Shehu radiyallahu anhu a haka yake karatun Alƙur'aninsa. To sannan kuma ga ko da yaushe baya da aiki sai yawaita ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Baya da aiki sai raddada yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kan ga baituka nan ba za su kirgu ba waɗanda shi ya faɗi wannan. To yace fatika fatikun ma sabani yaghiduha fa gurrul ma'ali akhidhatun bi majma'i. Fatik, a duk wanda ya je Kaula ya san wani gari ka a hanyar Kaula da ake ce ma Fatik. Fatik wato gari ne a hanyar shiga Madinatu Kaula, wanda yake ya shahara wannan garin daga Dakar zuwa Kaula. Ya shahara garin da kyawawan 'yan mata. Kyawawan 'yan mata, suna da 'yan mata kyawawa wanda samari idan lokacin irin samarta sai su tashi su tafi Fatik wajen waɗannan 'yan mata samarta dai da sauransu. To Shehu ya ce ga Fatiku nan kusa da gari na, amma kyawawan 'yan matan nan na Fatik ba su taɓa ɗaukan hankalina ba, ba su taɓa, wato ban taɓa waiwayansu ba, ban taɓa tuna su ba. Radiyallahu anhu wa arda. To da yake dai fassara kawai ake. Fa gurrul ma'ali akhidatun bi majma'i, yace manya manyan ma'anona maɗaukaka na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sun riga sun kwashe dukana, sun riga sun tattara ni gaba ɗaya, sun ɗauke hankalina da zuciyana da rayuwata da komai nawa, ta yanda babu wani saura kuma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar ma waninsa a cikina. Muwajahatul hadi, to shine abin da yake nema din. Wa shammi arijahu wa fahmi alladhi yuhi wa yulqi li masma'i. Yace ba ni da aiki sai ganawa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shaƙan ƙanshinsa. Wannan ma'anona ne da suke da ma'anansu a sufanci. Da fahimtar abin da yake ƙunsarwa a cikin ma'anonan abubuwan da munajati na da shi suke haifarwa, watan riskan wannan manyan ma'anonin, ba abin da ya ɗauke hankalina ya ɗauke kulliyata kamar waɗannan. Kaza raf'u rayatil hanifati mu'linan bi ibtali ala cardinal al mudayyi'i. Yace haka kuma ba ni da aiki sai ɗaukaka tutocin addinin Musulunci. Ina i'lani a duk inda na je, ina kira zuwa ga ai riko da addinin Musulunci. Shehu.